Shin ka san cewa ranar Laraba tsakanin azahar da la'asar lokaci ne na karɓan addu'a? Idan dai kai addu'a ranar Laraba, an yi azahar kafin a yi la'asar, to ana sa ran addu'ar ka zai karɓu insha Allahu ta'ala. Menene dalili? Jabir ɗan Abdullahi, Allah ƙara masa yarda, ya ce da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi masjidil fathi thalathan. Yace manzon Allah yayi addu'a a masallacin Fathu na kwana 3, yawmal ithnaini wa yawmal thulatha'i wa yawmal arbi'a. Yace manzon Allah ya addu'a ranan Litinin da ranan Talata da ranan Laraba. Yace fastujiba lahu yawmal arbi'a baina salataini. Yace sai aka karɓa manzon Allah addu'arsa ranan Laraba tsakanin sallan azahar da la'asar. Wato an yi azahar kafin a yi la'asar, to sai aka karɓa manzon Allah addu'arsa a ranar Laraba. Sai Jabir ɗan Abdullahi ya ce fa'urifa bishru fi wajhihi. Yace sai aka kalli farin ciki a fuskar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai Jabir ya ƙara cewa falam yanzil bi amrun muhimmun galizun illa tawakhaitu tilka sa'a fa ad'u fiha fa a'rifu al-ijaba. Sai Jabir ɗan Abdullahi ya ce wani lamari mai muhimmanci bai taɓa sauko mini ba, wani lamari mai girma bai taɓa sauko mini ba, yace face sai na korari wannan lokacin ranar Laraba tsakanin azahar da la'asar. Yace sai jin ta'adda'a in ta roƙon Allah. Yace wallahi sai kalli biyar buƙata, fa'ariful ijaba. Yace ina addu'a a wannan lokacin ranar Laraba tsakanin azahar da la'asar, yace sai kalli biyar buƙata. La ilaha illallah. Bawan Allah, matuƙar kana da wani buƙatar ka wanda kake so Allah biya maka, to ka kurari wannan lokacin ranar Laraba tsakanin azahar da la'asar. An yi azahar kafin ayi la'asar, to ka je ka ta'adda, ka ta'adda, insha Allah zaka ga biyar buƙata. Wannan hadisi Imam Buhari ya fitar a cikin Adabul Mufrad, Imam Ahmad ya ruwaito, haka nan Bazzar shi ma ya ruwaito wannan hadisin, Albani ya inganta wannan hadisin a cikin wato Sahihu Adabul Mufrad. Ibn Taymiyyah ya ce wa hadal hadis ya'malu bihi ta'ifatun min ashabina. Muna fata Ubangiji Allah biya mana bukatunmu na alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.